Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 22. Ƙeya ta juya mata. Khairu ta nutsu. Ma'u, me yasa za ki siyar da zoben ki alhali ba ke kaɗai aka siyo mawa ba? Ta rufe mata baki, saboda kin fiye min zoben, kuma nawa ne ba aro shi ne ba bare ki yi fargaba kar a kama ni. Sarkin tsoro. Shiru suka yi gajeren lokaci. Khairu ce ta fara magana a raunane. Asma'u, ba ni da wata kalma da zan iya yi miki godiya. Kawai dai na san kin maye min gurbin Ummi da Abba. Duk abin da ya dace uwa ta yi wa 'ya lokacin biki ke kike yi min, saɓanin Anty Mary da ta zame min hoto. Tsaki Asma'u ta ja, idan muna maganar mata arziki don Allah ki daina sako waccan hoton. Dariya sosai Khairu ta yi. A yau kuma hoto ta koma antin tawa? Bata kalle ta ba ma bare ta bata amsa ta fice daga ɗakin. Biki ya yi biki, taro ya yi albarka, an ci an sha tamkar bikin wata gagarumar 'yar attajiri. Ranar Lahadi dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Abdulmalik Abubakar Maliya da Ummul Khairu Abubakar. Gulma ta kai gulma a zukatan al'umma, yadda har suke gaza tantance me ya kamata su yi a rayuwarsu, su kuma wanda ba zai amfanar da su da komai ba sai dai ma ya yi musu illar da ka iya jawo fushin Ubangiji. Tun bayan ɓatan Malam Abubakar babu wanda ya damu da yaya rayuwar iyalinsa take tafiya, amma tun da aka kaɗa ƙugen biki kowa ya baza idanu, ya saki kunnuwa sauraro yake me yake faruwa, wa za ta aura, shin wa zai mata kayan ɗaki? Allah gatan kowa. Irin cimar da aka ci akasarin bukukuwan masu iyaye ba a ci abin da aka ci da aka yi wadaƙa kamar bikin Khairu ba. Lokacin kai amarya abin kamar hauka. Kusan 'yan layinsu baki ɗaya sai da suka je. Abin alfahari ga Khairu gidanta ya kai bante. Haka kayan da aka saka mata. Sannan motoci har sai da aka samu ragowa duk yawansu. Mota kam a wajen iyalan Alhaji Habu Darma ko Habu Maliya, sunan da ya yi fice ai tamkar a amalanke take. Komai ya kwaɓe wa Ma'u. Al'amarin Khairu ya zama azimin. Tun yamma zazzaɓi ya rufe ta, dama kwananta 3 tana kuka. Tun ana ba ta haƙuri har kowa ya sare. Ma'u da ta san maƙasudin kukan Khairu ita ke taya ta. Ba ita ba Ma'un ba, duk sun bi sun rame. Zainab da Hafsa har mamakin kukan nasu suke, da yake ba su san dawan garin ba. An yi an yi Ummul Khairi ta saki su Hassana amma ta ƙi. Ma'u ce ta ja yaran ta sa su a mota sannan aka samu Ummul Khairi ta fito. Aimana da Ma'u ne kaɗai suka shiga inda angon ne da kansa ya ja. Gida kam ya yi yadda ake so, taro ya tashi lafiya. Dan an mayar da kowa ya rage daga Ma'u sai su Aimana da su Hafsa. Don Usaina ma tuni ta yi barci. Hassana ce mai murnar sun dawo sabon gida. Cikin hikima Ma'u ta haɗa mata ruwan ɗumi ta yi wanka ta shiga banɗakin suka gudu. Tabbas rayuwarsu ba za ta zo da sauƙi ba. Abdul ne ya so ya kai su. Mun yafe wallahi. Ka je ka lallashi Khairi. Tana faɗar haka ta juyo da sauri ta shige mota don kukan da ya taso mata. Tsananin farin ciki da ya sa Abdul ke jin tamkar yana yawo a sama, bai hana shi tausaya wa yaran ba. Shi kam a son shi tun daga yau su kwana tare, sai dai Hajiya ta tsara yacce za a bi komai a sannu. Addu'a ya yi musu ya juya cikin gida zuciyarsa kamar farar takarda. Zaune ya same ta a bakin gado tana sana'ar tata. Da sauri ya isa gare ta. A gabanta ya tsugunna tana jin ƙamshin daddaɗan turarensa wanda ba za a iya tantance kalarsa ba. Ga alama ba da kala ɗaya ya yi amfani ba. Shi ma yana jiyo ƙamshin sabulun da ta yi wanka. Kullum addu'a nake yi har kuka na yi wa Allah akan ya cika min burina, ya nuna min wannan rana. Ni mai son ki ne Ummul Khairu, kullum roƙon Allah nake ya sada ni da alkhairinki. Bacci ya ƙaurace wa idanuwana dogon lokaci dalilin ɗokin wannan ranar. Please kar ki juyar da farin cikinmu ko ni kaɗai nake dakon ƙaunarki. Ya kamo hannunta. Sanar da ni Khairu, ko ba kya farin ciki da aurena ba zan yi baƙin ciki ba. Tunda ni Allah ya jarabci zuciyata da ƙaunarki. Meye aibuna da kike gudun rayuwa da ni? Cak ta ji kukan ya ɗauke. A gaida Abdul gwanin hikima. Da a ce tsayawa ya yi lallashinta ƙila da sai su shafe daren yana abu ɗaya. Jin ya ɓullo mata ta bayan gida ta tsaida kukan da sauri. Mai zai sa ta kuka don za ta kasance da abin santa? Anya Abdul ya san girman matsayinsa a zuciyarta? Ganin ta tafi duniyar tunani ya jawo ta jikinsa. A tare suka saki ajiyar zuciya. Daren farko ga shahararrun masoya abin farin ciki ne marar misaltuwa. Sannan abin sirri ne, sirri ne mai girma. Don haka ni ma na ja takalmana na zura hijabina. Na bi motar da ta ɗauki su Ma'u a guje. Asuba ta gari amarya da ango. Duk yadda Abdulmalik yake kwatanta zai samu farin ciki da natsuwa a tare da amaryarsa ya farka daga wannan baccin tuni, domin ya samu sama da abin da yake tunani. Ko ta ina Ummul Khairu ta zame masa alkhairi. Ta nuna masa zahirin ƙauna ta gatanta shi. Tana tarairayarsa tamkar ƙwai. A zamansu na kwanaki 5 ya fahimci wace ce Ummul Khairi. Ashe sanin shanu ya yi mata a baya, da yake tunanin ya san ta. Auren soyayya mai daɗi, Abdul kam ya mori rayuwar sunna.
Ummul Khairu ba ta da ƙiuya ko kaɗan, safe da yamma cikin hikimarsa take. Da ya tuntuɓe ta da batun da ya yi wa Hajiya maganar a samo mata 'yar aiki, cewa ta yi ba ta buƙata. A ɓangaren Ummul Khairu, ta samu kanta cikin wata faffaɗiyar duniya mai cike da nishaɗi da ni'ima. Abdulmalik ya zarce dukkanin yadda ta tsammace shi. Abdul mai kyawun hali da ɗabi'a, tun a darensu na farko ta tantance haka. Bayan tafiyar su Asma'u sun shagalta cikin nuna wa juna ƙauna. Abdul ne ya raɗa mata a kunne, "Khairu, mu je mu yi alwala mu yi sallah ta nuna godiya ga Allah. Sannan mu yi sallama ta alƙawarin Allah ya bayyana mana Abba." Ta ji daɗin kalaman nan matuƙa. Wato har a irin wannan lokacin da take samun labarin ango baya iya sassauci ga amarya, amma shi Abdul bai manta da halin da Abbansu yake ciki ba. Lallai Abdul ya zama masoyi na haƙiƙa. Ɗimbin ƙauna ta zahiri da yake nuna mata ita ta mantar da ita ɗimbin damuwarta. Babban farin cikinta yadda Ma'u Aminiya ta gagare ta ta kasance da su Hassana tsawon kwana 4, a jiya ne ta sanar da Abdul za ta koma gida, don babansu ya matsa mata. Hakan ya sa Abdul yanke hukuncin zuwa ya ga amanar da ya tunatar da Anty Mary za ta riƙe ko za ta ci. Misalin ƙarfe 5 ya bar gida, ya sanar da Khairu yau zai ba ta mamaki. Ya ƙi sanar da ita inda za shi don ba ya son sanar da ita komai game da su Hassana, gudun damuwarta. Ya bar ta kawai a suna tare da Ma'u. Can daga nesa ya faka motar, tabbas a kulle gidan yake. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki. Kenan Anty Mary ba za ta taɓa sauya ra'ayinta na nuna halin ko-in-kula da rayuwar 'ya'yan ɗan uwanta ba. Shi ya roƙi Antin da kansa a kan ta haƙura da fita kasuwa, ta nemi sana'ar cikin gida kowace iri ce. Ya yi alƙawarin ba ta jari, ga kayan abinci da ya jibge musu a lokacin. Ta nuna masa ta fi son sana'arta domin tana ɗebe mata kewa. Ya roƙe ta a kan ta dinga dawowa da wuri domin ya fita haƙƙin yaran. Ya tunatar da ita abin da za ta yi wajibi ne a kanta ba wai taimako ba. Duk da ta ji haushin kalaman ba ta nuna ba. Ta amsa da za ta dinga dawowa da wuri, to ga shi yau ƙarya ta ƙare. Ya tsananta kallonsa ga ƙofar, daga gefe ya hango su a tsugunne. Usaina ta jingina jikin Hassana, wani irin tausayinsu ne ya lulluɓe zuciyarsa. Bai sani ba ko kuka suke. Khairu ta sha sanar da shi su Hassana ba su da sabo. Hakan ya sa ba su saba da kowa ba a cikin unguwar. Ƙila kuma hakan yana da nasaba da rashin fita da ba a barin su yi. Tun lokacin mahaifansu na nan, har bayansu haka Khairu ta ci gaba da yi. Lokacin da yake tsaye a kansu kawai ji ya yi hawaye ya zubo masa. Ba su san da tsayuwarsa ba sai da ya sa hannu ya ɗago Usaina. Abin tausayi wai bacci take a hakan. Su duka biyun ruƙurƙume shi suka yi tamkar zai gudu ya bar su. Lokaci ɗaya kuma suka saki kuka. Ya rungume su sosai. "Ku yi haƙuri 'yan biyu, ba za ku sake yin kuka ba matuƙar ina raye insha Allahu. Na san kuna ta yin kuka ko?" "Ba mu yi kuka ba yaya, lokacin da Anty Ma'u na nan. Jiya ne muka yi kuka da za ta tafi, yau ma mun yi kuka, don Allah ka kai mu wajen Anty Khairi." "Ina Aimana?" "Ba a taso su ba." "Ina Anty Mary?" "Sai dare take dawowa." Suna cikin hirarsu don su Hassana har sun fara ƙyalƙyala dariya ya hango Aimana. Ta iso ƙofar gidan cikin hanzari tana dube-dube. Ganin ba sa ƙofar gidan ta shiga maƙotansu da sauri duk da ba ta da yaƙinin suna ciki. Ai kuwa kusan da gudu ta fito, ganin ta nufi hanyar makaranta ya fito da sauri ya kwaɗa mata kira. Ta juyo a gigice, abin mamaki lokacin da ta iso hawaye ne male-male a fuskarta. "Ban ga su Hassana ba, zan koma maka." Hango su da ta yi suna tsalle a cikin motar ya sa ta yin shiru, tare da sakin ajiyar zuciya. Ya yi mata murmushi zuciyarsa cike da tausayin yaran. Ita ma murmushin ta saki. "To yanzu da ba ki gansu ba ya za ki yi?" "Kuka zan yi ta yi yaya, in je in faɗa wa Anty Ma'u sai mu je mu faɗa muku." Allah sarki, wato dai ya tabbata bayan su babu sauran mai tausaya musu sai Ma'u. Wannan wace irin rayuwa ce, sai ka ce suna tsakiyar arna da kowa kansa kawai ya sani. Abin takaici, da za a dubi mutumin ka ce ba shi da imani yanzu sai ku yi faɗa, ya ce kana neman kafirta shi, wanda kuma shi ya yi wa kansa hanyar sa ƙafa ya yi fatali da faɗar Allah da ta ma'aikinsa. Allah ya kyauta. Bayan ta buɗe gidan suka shiga ta shimfiɗa wa Abdul tabarma a soro. "Maza ki je ki haɗa kayanku, yau ba za ku kwana cikin gidan nan ba, don antinku ba za ta taɓa sauya hali ba." Har ya dawo daga masallaci Anty Mary ba ta dawo ba. Zuwa lokacin Aimana ta gama kintsa musu kaya ta kai cikin mota. Duk wani abu mai lalacewa ta fitar da shi, ta gyara komai ta kulle musu ɗakuna. Suna zaune a soron sun liƙe masa tsoron kar ya tafi ya bar su. Shi kuwa tunani yake yadda suka shirya da Hajiyarsa. Sai bayan sati ɗaya da bikin za su zo su roƙi Mary ta bar musu yaran. Amma tun da ba mutunci a yau zai tafi da su. Tunaninsa ya katse lokacin da adaidaita sahun ya tsaya Mary ta fito ta nufo soron. Gabanta ya faɗi lokacin da ta fuskanci wanda yake zaune a soron. Shi da kansa ya fahimci hakan. "Sannu da zuwa Anty," ya faɗa tare da mai da kallonsa gefe. "Yauwa sannu Abdulmalik, kai ne a gidan namu yau, ina 'yata?" "Tana gida. Ko da yake yau bata san zan zo ba, ni ma na biyo ne mu gaisa sai na samu 'yan biyu a waje, har Usaina tana barci."
A taƙaice dai Anty, ni yanzu zan tafi da yaran nan, tunda dukkanin alamu sun nuna ba za ki iya ɗaukar nauyin da Allah ya ba ki ba. To ni na ɗauka, sai addu'ar Allah ya yanke mana wahala.
Ya bayyana mahaifinsu, su yi rayuwa mai 'yanci kamar kowa, domin ina zaton su ma ba laifi suka yi wa Ubangiji ba ya jarabce su da wannan rayuwa, cikin shekarunsu na ƙanƙanta.
Jikinta a mace ta buɗe baki za ta yi magana Abdul ya miƙe a fusace ya riƙe hannun yaran. Aimana ta rufa masa baya. Cike da kunya da takaici suka bar Maryam. Suna tafe a mota suna hirarsu mai daɗi. Sau uku Khairu na kiran wayarsa ya ƙi ɗagawa a ƙoƙarinsa na son ya ba ta mamaki. A can gidan amarya kuwa Khairi da ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Ta shirya abinci kala-kala ga lemu da ta yi. Ta aje komai a mahallinsa. Ƙamshi ke tashi tun daga soron gidan domin bayan air freshener sai ta yi wa kowane lungu da saƙo na gidan turaren wuta mai ƙamshin sanyaya rai. Ta caɓa adonta na gani a yaba da doguwar riga ta shadda pink colour, ta sha aiki da zare mai ƙyalli. Tun daga sama har ƙasa ta sa takalminta flat shi ma pink ɗin. Haka ɗan kunne da sarƙa har abin hannunta da zobe fashion ne duk pink. Ƙamshin turaren humra mai sanyaya rai shi ke tashi a jikinta. Tun da ta zo gidan bai taɓa fita irin wannan lokacin ba. Hakan ya sa ta shiga damuwa, ga ƙarin takaici ta kira wayarsa har sau uku kamar ta kira Hajiya sai dai ba ta so ta ga rashin kunyarta. Jin tsayuwar motarsa ya sa ta sakin ajiyar zuciya. Ta miƙe da sauri ta nufo hanyar waje. Me za ta gani? 'Yan biyu ne a guje. Wata irin ƙara ta saki ta haɗe su ta rungume tamkar za ta huda jikinta ta cusa su. Shi kam Abdul tsayawa ya yi kurum yana kallon su, yana ganin 'yan uwa masu son juna, amma bai taɓa ganin masu tsananin son juna kamar Ummul Khairi da 'yan uwanta ba. Wani daɗi ya cika zuciyarsa, ba zai taɓa nadamar aurenta ba, domin ya san za ta haɗa kan 'ya'yansa in Allah ya azurta su da su. Godiya mai tarin yawa ga mahaifiyar Umma, ta yi ƙoƙari matuƙa wajen tarbiyyarta. Allah ya kai haske a kabarinta. Sai bayan ƙarfe 9 ya kwashe su har da Ummul Khairi suka yi gidan Hajiya, tana zaune a falo. Rumana 'yar Alhaji Tasi'u wacce za ta yi sa'ar Aimana tana mammatsa mata ƙafafuwanta da ta ce sun yi mata tsami. Baki a buɗe fuska cike da annuri ta tare su. Ai tuni su Hassana suka nufi wajenta a guje, suka shige a jikinta. Ta yi musu kyakkyawar runguma. Ƙaunar yaran take yi tamkar jininta. Ta amsa gaisuwar Kairi fuskar ta cike da fara'a. Tashi daga ƙasa Ummul Khairi, taso ki zo nan kusa da ni kin ji. Cikin tsananin jin kunya ta zauna gefen Hajiya, amma daga ƙasa ta mai da kallonta kan Abdul. Haka muka yi da kai? Abin da ta ce kenan. Ya sosa ƙeya yana murmushi. Ban kauce maganar ki ba Hajiya, wallahi zuwa ne mu gaisa. Ya koro mata cikakken bayanin yadda suka yi da Anty Mary. Hajiyar Abdul ta saki ajiyar zuciya a fili ta ce, Allah ya kyauta. Kai amma wannan baiwar Allah ta yi asarar ɗimbin ladar da za ta kwasa a riƙon yaran nan. Kar ki damu Ummul Khair, ni zan yi riƙe yaran nan. Sai dai su zo miki da yawo tunda muna kusa. Mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyanar da mahaifinku. Insha Allahu addu'ar mu ba za ta tashi a banza ba, ko a mace ko a raye. To masu saurare.